Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsaraba wadda za mu nuna muku fa'idodi da inganci na wata itaciya mai albarka, wato sananne itaciya wadda ake kira sidir. Sidir za ka iya samun ta a kowane yanki na itatuwan Sahel, musamman ƙasashen Laraba, ko ina ma ana iya samun ta. Wacce ce itaciya sidir? A Larabce, a Hausance kuma ana kiranta da magarya, a Zabarmance kuma ko in ce da harshen Zabarmanci suna ce mata darai. Muka yi tattaki domin mu kai ku wurin wannan itaciyar mai albarka, mu gwada muku wannan itaciyar domin ku ganta da ido, gani da ido aka ce ya kori ji. Wannan ita ce itaciya mai albarka mai suna sidir. Da haka za ka iya neman wannan itaciyar tun daga ganyenta zuwa itaciyarta, ko kuma in ce zuwa sassaƙenta, zuwa saiwarta, gabaki ɗayanta wannan itaciya itaciya ce wadda take da matuƙar mahimmanci, wadda take tattare da ɗimbin sinadarai na magungunan gargajiya wanda za su taimaka ma 'yan uwa maza da mata ɓangaren kiwon lahiyar jiki, ɓangaren kariya daga cututtuka irin waɗanda ake gani ko kuma waɗanda ba a gani. Idan na ce waɗanda ba a gani, ya danganci irin su ainu, su wani sihir, su wani ƙulle-ƙulle, su wani irin sihiri ko kuma irin harakoki irin na shaiɗannu. Bi iznillahi ta'ala, idan aka samu wannan itaciyar mai albarka, za a iya sarrafa ta wurare da dama wanda za a iya samun matuƙar, matuƙar amfani tattare da wannan itaciya. Da haka 'yan uwana maza da mata, ga waɗanda suke fama da cuta irin ta ainu ko sihir ko kuma wani siddabaru ko wani ƙulle-ƙulle wanda ɗan adam yakan iya yi, za ka iya ƙoƙari ne ka je ka nemi wannan itaciyar mai albarka, ka cire ganyenta, ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, har ka samu ganye guda bakwai. Ganye wannan guda bakwai insha Allah za ka murje su ne ka saka a ruwa. Ka yi bismillah, ka karanta Falaki da Nasi, ka yi bismillah, ka karanta Suratul Fatihatul Kitabi, sannan ka karanta Suratul Yusuf. Insha Allah idan ka yi amfani da wannan ruwan kake wanka da su kana sha, bi iznillahi ta'ala za ka yi kariya daga ɓangaren irin sihirce-sihirce, sannan za ka samu kwarjini da farin jini a idon jama'a, sannan kuma zai raba ka da duk wani kandun baka irin an ce ko kuma an ce ko kuma wane ne ko wane ne, bi iznillahi ta'ala za ka rabu da wannan. 'Yan uwana mata waɗanda suke so su samu kariya daga cuta irin ta kansa, kansa kowace iri ce, musamman kansa ta jini ko kuma kansa wadda take kama mama, za ki iya neman ganyen wannan itaciyar mai albarka ki daka shi ki yi gari. Garin nan ki riƙa sha cikin madara, bi iznillahi ta'ala duk iya yanda kansa take damunki, ko kuma kai namiji kake da kansa ta jini ce ko kuma a ƙurji ne gare ka ko a wani wuri take gare ka, in Allah ya so ya yarda ka waraka akan wannan matsala. Da haka wannan itaciyar da za mu zo mu ɗauki lokaci mai tsawo muna muku bayani a kanta, za mu samu fa'idodi da yawa kuma za mu samu abubuwa da yawa wanda za mu kawo muku a kanta. Ba mu da dogon lokacin da za mu muku bidiyo a kan shi mai bi iznillahi ta'ala za mu riƙa kawo muku fa'idodinta a ɗaya bayan ɗaya a na audio cikin group kin namu mai albarka mai suna Dandalinmu na Mata Aure. Don haka insha Allahu muna tare da ku, za mu yi ƙoƙari iyakan ƙoƙarinmu mu ga cewa mun binciko kuma sannan mun nemo muku shahararrun itatuwa wanda za ku iya tashi ku harzaƙa ku je ku nemo ma kanku, ku zo ku haɗa ma kanku, ba don komai ba sai saboda kiwon lafiyar jiki na yau da gobe. Da haka za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.